Ke Libya, wato Président Shaibu da mataimakin shi sun zo sun kawo mini ziyara a nan babban birnin Yamai, ƙofar gidana. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Wayannan gaskiya ina muku barka da zawa gaba ɗaya. Kuma abin da zan ƙara muku a nan shine ku sani cewa wannan amana ce aka damƙa muku, ku wakilan 'yan Nijar ne a Sabha. Kuma duk abin da kuka yi na alkhairi, vous représentez l'image du pays. Ku huska ne na Nijar. In kuka yi sharri, to ba ku ake kallo ba, Nijar ake kallo. Saboda haka na yi alfahari, ina ma mai girma l'ambassadeur Muhammad Isiyad Ag Kato da kuma service consulaire da kuma Haut Conseil à l'extérieur, Président Sani, da suka kama ma wa'inga matasa wanda suke taka rawa a zo a gani a cikin Sabha, wanda suke kare jinin al'umma a Sabha da kuma dukiyoyin al'umma, wanda suke wakiltar 'yan Nijar a Sabha, wanda suka hana kansu barci dare da rana su kare jinin al'umma da kuma hakkin matasan Nijar da ke Libya. Président Shaibu ba za mu iya manta shi ba, ba yau ba yake taka rawa a zo a gani. Tun kamun a yi magana takarda ma, Président Shaibu ya zama wakilin matasa, yana taimakon al'umma. Wannan ya nuna kuma kenan akwai zumunci mai kyau. Abinda muka shifka na alkhairi a Libya ba a mance shi ba, tunda daga zawar su sai gashi sun kawo mini ziyara wuri. Kuma wa'inga sojoji za su yi alfahari da ku. Ina sa rai insha Allah wa'inga sojoji za su yi alfahari da iri-irin ku matasa wanda kuke ba da huska mai kyau ga ƙasar Nijar gaba ɗaya, ga al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi.